Wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah Ubangiji maɗaukakin sarki da datar da mu da yayi da wannan watan, da kuma lafiya da ya bamu da ikon azumtar wannan lokaci, da datar da mu yayi da aikata wasu abubuwa na ibada da muka yi a ciki. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya karɓi abin da muka yi. ‘Yan uwa, kamar yau muka fara, mun gama da goman farko wanda rahma ne a cikinta, goma ta tsakiya wata ita ma gafara ce a cikinta, abin da ya rige mana ita saura 'yan watanni. Lalle wannan aya ce da cewa ɗan adam ya koma zuwa ga Ubangiji. Sannan mu kanmu kullum mu ringa yin tunanin ta nutsu. Kamar haka ɗin nan muke kallo, haka muke ƙarar da kwanakinmu da shekarun da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗeba mana. Muna ji ko ba ma ji, haka ake zare su kuma haka suke tafiya. Abin da yake gabanmu alkhairi ne mai yawa, shine goman ƙarshe wanda Allah Maɗaukakin sarki yake ‘yanta bayinsa daga wuta. Goma ne wacce Allah Maɗaukakin sarki ya cika su da falala mai yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikinsu mai yawa. Allah ya sanya gafara a cikinsu da yawa. Allah ya sanya alkhairi wanda babu wanda ya isa ya iyakance alkhairin da yake cikinta sai shi. Goma ne wanda aminci ne a cikinta. Goma ne wanda duk abin da yake cikinta kwanciyar hankali ne. Domin Allah yana buɗa wa ɗan adam ya ba shi dama da abubuwa da yawa na yin ibada, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya karɓe su. Ya isa a cikin girmansu da falalarsu hadisai guda uku duk na mahaifiyarmu Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Hadisi na farko Imam Muslim ya fitar da shi, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana dagewa da ibada a cikin goman ƙarshe na Ramadan fiye da yadda yake dagewa a kowane wato kwanaki sauran kwanakin shekara. A cikin wannan goman ƙarshen manzon Allah ya fi dagewa wajen ibada a cikinsu fiye da kowane sauran lokaci na kwanakin shekara. Sannan hadisin da Bukhari da Muslim suka fitar da shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi, ita Aisha take faɗa, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan goman ƙarshe ta yi na Ramadan yana nisantar iyalinsa, ya tayar da iyalinsa su sallah, sannan kuma ya dage wajen yin ibada. Shaddal mi'zara wa aiqadha ahlahu wa ahya laylahu. Manzon Allah yakan kaurace wa iyalinsa, sannan ya raye daren da ibada, sannan kuma ya tashi iyalansa su ma su yi ibada. ‘Yan uwa, wannan kwanakin kwanaki ne wanda ya dace mu dage mu yi iya ƙoƙarin mu ga cewa mun ribaci wani abu a cikinsa. Ibada ba wai ana nufin kawai wato kai ta sallah ba da daddare, a'a, duk irin abubuwan da ake yi ɗin nan haka ake ƙara su. Karatun alƙur'anin ka ya ƙaru, kyautarka ta ƙaru, zikirinka ya ƙaru, sallarka ta ƙaru, komai naka na ibada haka ake so ka ƙara shi, ya zama da cewa ya ƙaru. Hadisi na uku shine hadisin Musnad, wanda shi ma Aisha radiyallahu anha ta fitar da shi. Take cewa manzon Allah a cikin goman farko da goma na tsakiya yakan ɗan haɗa darensa da bacci da tsayuwar dare. Ta ce amma idan goman ƙarshe ya yi, to shikenan bacci kuma ya riga ya ƙare, ba komai a cikinsa sai ibada. Yan uwa, ku duba irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake a cikin wannan lokaci, wanda Allah ya gafarta masa abin da zai yi da wawan da zai iya yi idan zai yi din, Allah ya ce ya gafarta masa. To mu kuma me ya dace mu yi a cikin wannan abin? Allah kalli mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen dagewa da yin ibada. Ƴan uwa, akwai ladubbai wanda ya dace dukkan mutumin da zai wato raye wannan lokacin ya kula da su. Allah ya buɗa mana, ‘yan uwa sun iya ƙoƙarinsu wajen ba mu a kusa waɗanda za su ringa taimaka mana wajen yin sallar dare. Allah ya saka musu da alkhairi ya karɓa musu. Domin da idan kana neman inda za ka je ka yi sallah irin wannan sai ka sha wahala. Bana mantawa muna Ƙofar Wambai, sai mun tafi masallacin Ishaqa Rabi'u Goron Dutse don yin sallar tahajjudi mu je mu dawo. A ƙasa za mu tafi, a ƙasa za mu dawo. Lunguna da makabartu da kaza haka za mu yanke mu tafi mu je mu dawo. Saboda a wannan lokacin babu irin masallatan a kusa, amma Allah Maɗaukakin sarki ya hayya a yanzu a kusa akwai. To ya dace mu kula da ladubba na ibadar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum da daddare a cikin waɗannan kwanakin sai ya wanka, sai ya shafa turare. Saboda me? Saboda ya ji daɗi da karsashin yin ibada. Kada kana bacci kana kwance kawai ka ji an tada sallah ko za a tada sallah da yawun baccinka, jikinka duk yana motsi, ka tashi ka fito. Ka taho, ka zo kai kana wari, wanda kake kusa da shi ka dame shi da wari, ka hana shi yin sallah yadda ya kamata, ka hana shi yin abin da ke suna addu'a yadda ya kamata domin ka dame shi. Ko ka ci wani abu wanda zai sa bakinka ya ringa wari, domin duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana irin waɗannan abubuwa. Ana so mutum idan zai zo ya zo a cikin hai'a mai kyau, ta yadda za ka haɗa kanka ka yi ibada, ka taimaka wa na kusa da kai ya ji daɗi, shi ma ya yi ibada. Saboda haka alal aƙalla mu ringa gyara mazhar ɗinmu da jikinmu idan za mu fito, mu hayya a kanmu da cewa Allah muka zo ganawa da shi. Idan za ka gana da sarkin garinku sai ka ɗau riga mai kyau, sai ka sa turare, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza za ka je. To nan fa Ubangiji ne, idan za ka zo ya dace ka kula da wannan. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda manzon Allah kullum sai ya yi wanka, sai ya shafa turare, su ma haka suke yi idan irin wannan lokacin ne. Idan za mu taho, mu taho da nutsuwa, domin sallah ta wajibi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce ya ku mutane, idan za ku zo wa sallah ku zo mata da nutsuwa, abin da kuka riska ku sallace shi, wanda ya kubuce muku ku rama shi. Sadaka kar mutum ya taho da hargowa da sauransu da kaza, ya taho da nutsuwa. Sannan idan ka zo ka tabbatar da cewa ganawa da Ubangijinka ka taho, neman alkhairi ka taho, saboda haka duk wani abu wanda zai shagal da kad da kai ajiye shi a gida. Waya ce, wasu abubuwa ne, duk wani abu da zai shagaltar da kai kar ka taho da shi. Musamman ga mata da suke fitowa, kada su fito suna wato hira akan hanya, kada su fito sun fito da samarinsu suna tafiya, ai mun tafi kamar gidan biki. Kada su taho da ƙawayensu su ma su taho kamar an taho gidan biki, an ga wance ta taho, wance ta taho, wance ta taho, wance ta taho, ai wance bata kaza ba da sauransu. Duk sai ka lalata ladanka, ka rasa ikhlasi akan wannan abu. Saboda haka so ake ka samu ikhlasi tsakaninka da kai da Allah ne. Idan ka taho babu hira, sannan idan ka zo ka zauna tsakaninka da kai da Allah ne, babu ruwanka da kula da wannan, taɓa wannan, yi kaza, yi kaza da sauransu. Wanda yana daga cikin abin da mafi yawanci 'yan agaji suke kawowa ƙararsa shine irin yadda mata suke yi idan su fito wannan lokacin. Hira akan hanya, tsayawa can ba can ba ana yin hira. Sannan idan an zo ba ibada ake ba, ana zama ana hira, ana yi ana kalle-kalle, ana yi ana kai da ka taho neman alkhairin Allah, ka ne taho neman Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta maka, ina ruwanka da wannan abubuwa? So mu karanta irin waɗannan abu. Sannan mu kula da cewa meye ɗabi'an. Idan muka san cewa za mu zo mu sallar tahajjudi mu kasa samun sallar asuba, to yi zaman ka kai kwance ka kai bacci. Malamin mu Allah ya ƙara masa rahama, lokacin daga baya muka sallacin sa muke zuwa muke karatu sallah, Malam Ibrahim Abubakar Ramadan, Malam Karami, ya ce duk wanda a cikin ku ya san cewa idan ya zo nan muka gama sallah muka koma gida, idan ya tashi ya koma ya yi sahur ya kwanta ba zai iya sallar asuba ba, ya ce to ya zama masa a gida kai ya ƙara zuwa nan wajen, domin sallar asuba a jam'i ta fi wannan sallar da zaka zo a yi a wannan lokaci.
Saboda haka wanda ya san cewa ba zai yi wannan ba, to farkon dare ya sallarsa, ya kwanta, ya zo sallar asuba ta fiye masa. Sannan idan ka zo tsakaninka da kai da Allah, duk wani abu da kake da shi damuwarka, lokaci ne na ajiye shi. Domin lokaci ne da magabata na gari sukan ajiye abubuwansu, damuwarsu, su ajiye su a irin wannan lokacin da suka san Allah Maɗaukakin sarki yana karɓar wato addu'o'in bayi, Allah Maɗaukakin sarki yana bonanza da raba garaɓasa ta wato alkhairai waɗanda suke masu yawa. Saboda haka kai ma ajiye kayanka, duk abin da ka sani, duk abin da kake nema ajiye shi a irin wannan lokacin. Sannan mu hararo duk wasu abubuwa kuma da suke damun al'ummanmu gaba ɗaya. Kada mutum ya zama kansa kawai yake duba, duba al'umman musulmi gaba ɗaya, duba ƙasanmu gaba ɗaya, duba garinmu, uwa uba mu duba iyayenmu, mu musu addu'a, da ƴan uwanmu, da iyalinmu, da waɗanda muke zamantakewa da su, duk mu sa su a cikin addu'anmu. Domin yana daga cikin hanyar da ake karɓar addu'a, kai ma ka sanya ƴan uwanka musulmi a ciki. Shi yasa haka Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana, rabbi gifirli wal walidayya, ko a cikin abin nan kirsuna a cikin Alƙur'ani, walil muslimina wal muslimat, gashi nan walil mu'minina wal mu'minat, haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Saboda haka mu ringa sanya irin waɗannan abubuwa. Ƴan uwa, wannan lokaci lokaci ne da ya dace mu duba, mu gyara, kuma mu duba abin da muka yi a baya a cikin kwana 20 da suke, sannan mu ga mu ƙoƙari ya za mu gyara. Salafus salih sun kasance cewa wasu daga cikinsu duk kwana 3 suke haddaka sauke Alƙur'ani, amma idan wannan lokacin yayi duk kwana 2 suke wato sauke Alƙur'ani, wasu ma kullum sai sun sauke Alƙur'ani. Saboda ya dace lokacin mu mu ringa duba shi, mu ringa irga shi da cewa me muka yi amfani da shi, yaya aka yi wannan lokacin ya ƙare. Wayannan kwanakin ya dace duk awa ɗaya a cikin ta ka san me ka fa'idanta da ciki. A hanya kake, alba abin nan bakinka ya zama yana istighfari, yana subhanallahi, yana salati ga manzon Allah, yana kar ka bar shi lokacin ya tafi a banza. Ko aski ka je yi abinka, duk inda ka je ya zama cewa wannan lokacin kana amfani da shi, kana duba cewa abin nan mintunanka da sakan ɗinka da abubuwanka da ya shige mai kai da su, kada ka bari su tafi a wani lokaci a banza wanda yuhasab za a rubuta ma, ya zama cewa kai kuma za ka iya samun wato lada a cikinsa wanda yake mai yawa. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya datar da mu, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ƙarfi da karsashin ayyuka na alkhairi a cikin wannan lokaci, Allah kuma ya karɓa mana. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya datar da mu da dukkan wani alkhairi da yake ciki, Allah ya datar da mu ga watan ga Lailatul Qadri. Ƴan uwanmu a Gaza da ake tai musu lugudan wuta ta ƙaran dangi, wanda duk duniya tana kallo irin abubuwan da ake yi da rauninmu da kuma ha'incin wasu daga cikin shugabanninmu na musulmi da kuma haɗin taron dangi na kafirai da suka haɗa kansu. Allah ba su da kowa sai kai. Allah ka zama gatansu, Allah ka zama gatansu, Allah ka zama gatansu. Allah duk wanda aka haɗa kai da shi, musulmi ne ko arne ne, Bayahude ne ko kirista ne, Allah duk wanda aka haɗa kai da shi a irin wannan lokacin na yi musu wannan lugudan wuta, Allah ka mai da gidansa jahannama. Allah ka kisfar da shi kamar yadda ka kisfar da Ƙaruna. Allah Maɗaukakin sarki ka jefa masa bala'in da ya fi ƙarfinsa. Allah ka kuɓutar da su, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka ba su sabati da tabbaci. Waɗanda aka kashe musu a cikinsu, Allah ka sa su a aljanna. Waɗanda kuma suke ciki, Allah ka ba su ƙarfin su ɗanɗana wa waɗannan Yahudawa kuɗa. Allah Maɗaukakin sarki ka yi amfani da su wajen ɗaga addininka. Allah ka yi amfani da su wajen ɗaga addininka. Allah ka yi amfani da su wajen ɗaga addininka. Allah wannan shine abin da za mu iya. Ka san halin mu, ka san abin da ke cikin zuciyarmu. Allah muna neman uzuri a gare ka da irin abin da wawaye suke yi. Allah ka kama su da abin da suke yi. Allah ka yi mana albarka. Allah ka sanya albarka a ƙasarmu. Allah ka sanya albarka a cikin iyalinmu. Allah ka sanya albarka a cikin garinmu. Allah ka sanya albarka a duk inda muke. Iyayenmu da suka rasu, Allah ka yi musu rahama. Allah ka gafarta musu. Waɗanda suke da dare kuma, Allah ka inganta lafiyarsu. Da mu da su idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka kyautata ƙarshenmu. Allah ka kyautata ƙarshenmu. Allah ka kyautata ƙarshenmu.
Mu Malam Mubarak, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsa. Duk marasa lafiya mu, Allah ka ba su lafiya. Wa sallallahu wa sallam wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.